الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 7 ga watan Sha'ban, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan 2, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 116 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 343 daga farkon Fatiha. Muna cikin aya ta 148. Kafin nan muna gabatar da addu'a ta ta'aziyya ga iyalan gidan margayi Sheikh Awal, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa a shekaran jiya, wanda a jiya Cominak mun isar musu da saƙon ta'aziyya, mutanen Cominak. To a yau kuma a wannan masallaci da wannan makaranta muna isar da saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalansa da kuma 'yan uwa da abokanan zama da abokanan da'awa. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba mu haƙurin rashin sa baki ɗaya. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya karɓi bakuncinsa, ya haskaka kabarinsa, ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya kuma yafe masa kurakuransa. Zuri'a da aka bari a baya, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kula masa da ita. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ba mu guzurin tardo su. Alal hakika rashin malamai irin wa'annan ba karaman asara ba ce a duk inda hakan ta faru. An yi babban rashi wanda ya taɓa kowa da ake tare, musamman da yake rasuwa ce da ba a yi rashin lafiya ba, rasuwa ce wadda ta zo kwatsam. To duk wani wanda yake da alaka da shi, abin ko shakka babu zai taɓa masa zuciya. Duk da abu ne sananne, mutuwa takan zo a kowane hali, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, amma irin wannan mutuwa tana da tasiri akan zukata. Ba abin da za mu faɗa sai abin da zai yarda da Ubangijinmu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi bakuncinsa, Allah ya ba mu haƙurin rashinsa. Mutum ne kamar da muka sani mai tawali'u da ƙasƙantar da kai, babu girman kai a tattare da shi, ga kuma haƙuri da juriya, ga kuma jajircewa akan sunna da kuma faɗar gaskiya. Wannan shine abin da muka sani na shaida da za mu faɗa a kansa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan da ya yi na alkhairi, kurakuran da aka samu Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. Malam zai karanta tun daga aya ta 146, faɗin Allah ta'ala: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
وما كان قولهم.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Wa'annan ayoyin su ne ayoyin da muke cikin karatunsu. Mun zo ƙarshe-ƙarshe, lokaci ya yi mana a darasin da ya gabata. Ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin annabawa da suka gabata tare da al'ummarsu, cewa da yawa daga wani annabi an samu ribbiyuna kathirun, mabiya masu yawa wanda suke mabiya Allah subhanahu wa ta'ala, mabiya wa'innan annabawan, sun yi yaƙi tare da wa'innan annabawan, kuma an karkashe wa'insunsu tare da wa'innan annabawan. Amma duk da musibar da ta afka musu, duk da musibar da ta same su, ta kashe wasu daga cikin annabawansu, wasu an kashe wasu daga cikin annabawansu, wasu kuma an kashe wasu daga cikin al'ummominsu, amma duk da haka fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su firgita ba, ba su tsorata ba saboda abin da ya same su a cikin ɗaukaka hanyar Allah. Sun san wannan abun ba asara suka yi ba. Sun san cewa wanda suka riga suka mutu akan hanyar Allah to sun yi mutuwar shahada ne, da haka ba su tsorata ba. Wa ma da'ufu, kuma ba su yi rauni ba, wa mastakanu, kuma ba su yadda kansu ba, ba su kaskantar da kansu ga makiya ba, don sun san tsoro baya hana mutuwa. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah ya ce shi kuma Allah yana son masu haƙuri. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana haƙuri. Allah ya ce wa ma kana qawluhum, babu abin da ya zamo shine faɗar su a lokacin da wa'annan musibin suka same su, illa an qalu, face sai cewa suka yi, rabbana ighfir lana dhunubana, ya ubangijin muka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da kuma israfinmu, abin da muka yi na sakaci ko wuce iyaka a cikin al'amarinmu, wa thabbit aqdamana, ka kuma tabbatar da digadiganmu a filin daga kada mu gudu, wansurna alal qawmil kafirin, ka kuma ba mu nasara, ka taimake mu akan mutane kafirai. Suna yin wannan addu'ar, fa'atahumullahu thawabad duniya, sai Allah ya ba su sakamakon duniya, ma'ana ya ba su nasara akan makiya, ya ba su izza, ya ba su tamkini, wa husna sawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako na lahira wanda shine aljanna da ni'imomin aljanna. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinin, shi kuma Allah yana son masu kyautatawa. Wannan ita ce gabar da muke karatu a cikinta, wadda mun yi magana dangance da abin da ya shafi soyayya, cewa sifa ce tabbatacciya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da soyayyar ga bayansa waɗanda suke masu ihsani, bayansa waɗanda suke masu kyautatawa. Kyautatawa aba ce da take tabbatar da soyayyar Ubangiji. Sai zama a cikin wannan akwai zaburarwa game da mutum ya zama mai ihsani. Darasin da ya gabata mun faɗi menene ihsani: kyautata ibada ga Allah da kuma kyautata mu'amala da bayin Allah. Duk wanda ya sifatu da wannan sifar, ya zama yana bautawa Allah kamar yana ganin Allah, ko kuma yana bautawa Allah tare da shu'urin cewa Allah yana ganinsa, da haka yakan tsaya ya kyautata ibadarsa, ya yi ta yadda ya kamata, da cikakken ikhlasi da cikakkiyar mutaba'a. Sannan idan mu'amala ta haɗa shi da bayan Allah, yan uwantaka ce, makotaka ce, mu'amala ce ta kasuwanci, mu'amala ce ta aiki a ma'aikata, to yakan tsaya ya ga ya kyautata wannan mu'amalar, yakan tsaya kuma ya ga ya kyautata wa bayan Allah. Hatta dabbobi idan suka kusance shi za su fahimci, za su samu kyautatawa daga gare shi. To duk wanda ya kasance yana da wannan sifa, to Allah subhanahu wataala zai so shi. Samun soyayyar Ubangiji kuma ita ce gayar kowane ɗan adam mai hankali, gayarsa, makwarar abin da yake so, abin da yake nema, Allah subhanahu wataala wanda yake mahaliccin komai da kowa, wanda yake Ar-Rahmanur Rahim, ya so shi, ya ƙaunace shi. Wannan ita ce gayar kowanne daga cikin masu hankali. Shi yasa Allah ya ce mana Ya ce wa manzan Allah ya gaya mana in mun kasance muna son shi to mu bi manzan Allah, idan muka bi manzan Allah to Allah zai so mu. To kaga ashe abin da yake tabbatar da soyayyar Ubangiji Allah ya soka shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kyautatawa. To duk wanda ya haka to akwai lamuni cewa Allah subhanahu wataala zai so shi, Allah ya lamunce masa soyayya. Duk wanda ya zama mai ihsani, mai kyautata ibada ga Allah tare da ikhlasi da mutaba'a ga manzon Allah, to Allah zai so shi. Kuma da gwargwadon mutaba'arsa da gwargwadon ƙoƙarinsa wajen biyayya ga Allah da manzonsa da kuma kyautata ibadar, da gwargwadon yadda Allah zai so shi. Shi yasa a hadisin da muka karanta a darasin da ya gabata, Allah yake cewa duk wanda ya zo min, wato idan bawa na ya zo min, ko duk wanda ya zo min daga cikin bayina yana tafiya, zan zo masa da sassarfa. Man atani yamshi ataituhu harwala, duk wanda ya zo min yana tafiya zan zo masa da sassarfa. Wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'a, duk wanda ya kusance ni ɗani ɗaya to zan kusance shi zira'i ɗaya. Wa man taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'a, duk kuma wanda ya kusance ni da zira'i ɗaya zan kusance shi da ba'a guda ɗaya. Idan soyayyarka ga Allah subhanahu wata'ala soyayya ce ta gaskiya, to soyayyar Ubangiji zuwa gare ka soyayya ce wadda take madmuna, mai wayan ya kiyaye ta, ka ta sake kara. Soyayyar Ubangiji zuwa gare ka to ta zama madmuna, soyayya ce wadda Allah ya lamunce maka ita. In dai har soyayyar ka zuwa ga Allah soyayya ce ta gaskiya, to ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala zai so ka. Sai dai bala'in da muke fama da shi shine da'awar soyayyar ake kawai da baki, da'awar son Allah da baki ake yinsa, da'awar son manzon Allah da baki ake yinsa kawai, amma ba soyayya bace ta gaskiya daga galibin mutane. Zaka ga mutum yana da'awar son Allah ko yana da'awar son manzon Allah, amma zuciyarsa za ta kasance ta shagaltu da wasu abubuwa ababen so na daban wanda ba Allah ba, kamar son dukiya, kamar son mulki, kamar son ‘ya'ya, kamar son gidaje, son ababen hawa, son mata da sauransu. To ire-iren waɗannan ababen da mutum yake shagaltuwa da su, yake cika zuciyarsa da soyayyarsu, to sukan zo su yi turnutsutsu da soyayyar Ubangiji da take cikin zuciyarsa, ƙarshe ma su kori soyayyar Ubangijin. Ya zama ba abin da zai mamaye zuciyarsu sai soyayyar waɗannan ababen. A darasin da ya gabata na bayar da wani misali cewa ita soyayyar Ubangiji kamar shuka ce a gona. Idan ciyawa, idan ka je kai shuka a gona, ba ita kaɗai za ta tsiro ba, za ta tsiro tare da ciyawoyi iri-iri. Dole sai mutum ya je yana nan nomewa, yana nome wa'annan ciyawoyin, sannan wannan abin da ya shuka ɗin ya kai labari. Amma idan ya bari wannan ciyawar ta taso tare da wannan shukar, to za ka ga shukar ta lalace. To haka soyayyar Ubangiji take. Duk lokacin da mutum ya bari soye-soyen abubuwa suka yi tarayya da ita a zuciya, suka yi kankan da ita ko ma suka zarce ta, to kaga wannan soyayyar za ta bar wannan zuciyar tashi ta lalace daga zuciyarsa. Amma idan soyayyar bawa da yake wa wani abu wanda ba Allah ba, soyayya ce da take tabi'a li mahabbatihi subhanahu wa ta'ala, soyayya ce da take bibiyar son Allah, to wannan babu laifi. Domin ba za a ce bayan da za a yi kaso wani abu ba in ba Allah ba, ba za a iya faɗar haka ba. Saboda zuciya an ɗabi'antar da ita ta so wasu abubuwa a ɗabi'ance ma, an ɗabi'antar da ita ta so mai kyautata mata, an ɗabi'antar da ita ta so abin da yake faranta mata ko yake daɗaɗa mata, ko wani abu da take da kusanci da shi, ko wani abu irin wannan. A ɗabi'a an ɗabi'antar da zuciya ta so ire-iren wa'innan abubuwa. Wannan ɗabi'a ce ta zuciya. Da haka idan aka ce zuciya ba za ta so komai ba sai Allah kaɗai, to wannan kaga an ɗora mata abin da yake mustahil ne, abin da ba zai yiwu ba. To amma so ake duk abin da zai so bawa, duk abin da zai so wanda ba Allah ba, ya zama wannan soyayyar tana bibiyar soyayyar Ubangiji ne, tana biyayya ne ga soyayyar Ubangiji. Misali da a ce zai so dukiya, mace ya zama yana son kuɗi, amma sai mu koma mu ga binciken me yasa yake son kuɗin, sai mu samu yana son kuɗin ne domin ya riƙa yin infaki fi sabilillah, ya riƙa ciyarwa a cikin hanyar Allah. To.
To wannan sai zama soyayyar da yake wa kuɗi ɗin ba ta turnutsutsu da soyayyar Ubangiji, bal ma ƙara soyayyar Allah take. Wannan son da yake wa kuɗi ba ta zuwa ta yi kokowa da soyayyar Ubangiji da take zuciyarsa, bal ma sai dai ta ƙara wa soyayyar Ubangijin ƙarfi, saboda yana son dukiya ne don ya taimaki addinin Allah. Amma idan yana son kuɗi ne don ya kecere ni, ko don ya nuna isa, ko don ya nuna gadara, ko don ya nuna ɗagawa da girman kai, to kaga irin wannan soyayyar ita ce za ta kore soyayyar Ubangiji da take cikin zuciyarsa. To haka misali idan mutum yana son mata, ɗabi'a ne ka ji kana son matarka, ka ji kana son wannan ɗabi'a ce. To idan kana son matarka, sai mu koma mu ga me dalilin da yasa kake son ta. Dalilin za mu kalla, me yasa kake son wannan matar taka. Idan muka koma muka binciki zuciya, sai muka samu cewa kana son matarka ne saboda ka kiyaye farjinka daga zina. Kana son ta ne saboda tana tsare maka al'auranka daga zina, saboda wannan zinar aba ce da za ta kai mutum zuwa ga ya saba wa mahaliccinsa, ya saba wa masoyinsa wanda shine Allah. To abinda zai ba shi kariya daga wannan saban shine wannan matar. Abinda yake ba shi kariya daga wannan saban shine wannan matar. To sai zama wannan soyayyar da yake mata, kaga soyayya ce wadda ba za ta yi fito na fito da soyayyar Ubangiji da take cikin zuciyarsa ba, sai dai ta ƙara wa soyayyar Allah ƙarfi a cikin zuciyarsa. Ko kuma ya zama yana son matarsa ne saboda ya yawaita al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara wa al'ummar manzon Allah yawa, ya haifi 'ya'yan da zai musu tarbiyya su taimaki musulunci, manzon Allah ya alfahari da su. To kaga wannan fa'idodin da suka rattabu akan aure, to sai ya zama soyayyar da yake yi wa wannan auren ko yake wannan matar ba soyayya bace da za ta kore masa soyayyar Ubangiji a cikin zuciya. Amma idan yana son matar ne kawai don ya biya buƙatar sha'awarsa kawai, to irin wannan ne za ka samu zuciyan ba ta tsayawa ga mata ɗaya, zuciyan ba ta tsaya guri ɗaya. In dai irin wannan soyayyar ce ke wa mace, to za ka ga zuciyan ba ta tsayawa akan mace guda ɗaya. Sai ka samu yana kallon waccan, yana kallon waccan, yana kallon waccan. Duk mata ya gani zai bi ta da kallo, yana sha'awarta. Duk mace ya gani zai bi ta da kallo, zai ƙoƙari ya ga ya zai ya same ta. To kaga anan za a samu muzahama tsakanin san da yake wa mata da kuma san da yake wa Allah subhanahu wataala, wanda kuma wannan san da yake wa mata ko yake wa mace zai raunana soyayyar Ubangiji da take cikin zuciyarsa. Abin da yake dai muhimmi wanda nake son a gane anan, ash-sha'nu kullu sha'n huwa anna Allah ko kuma huwa an yuhibbaka Allah. Sha'ani, dukkanin sha'ani shine Allah ya soka, ba kai kana son Allah ba, Allah ya soka. Amma Allah ya baka lamunin cewa idan ka so shi soyayya ta gaskiya to zai soka. Alamun soyayya ta gaskiya kuma aga kana kyautata ibada, kana kyautata mu'amala da bayan Allah, kana biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yake tabbatar da kana son Allah, kuma tabbas Allah subhanahu wataala zai soka, kamar yadda ya tabbatar mana a cikin ayoyi na Alkur'ani. Allah ta'ala ce wallahu yuhibbul muhsinin, shi kuma Allah yana son masu kyautatawa. To da wannan zamu ga wa'annan ayoyin da muka karanta sun tabbatar mana a farko farkon su wata haƙiƙa wadda take tabbatacciya. Wace haƙiƙa ce? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne daga cikin 'yan adam, ba aljani bane, ba mala'ika bane, kuma zai mutu kamar yadda 'yan adam suke mutuwa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da muka fahimta kenan. Abubuwan da yake samun 'yan adam na mutuwa, su ba yana samun annabawa, wanda kuma a yanzu muna da tabbacin cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya bar duniya, Allah ya karɓi abunsa. Sai dai risalarsa ba ta mutuwa, risalansa da ya zo da ita ba za ta mutu ba a bayansa. Wajibi ne akan mabiyansa su tafi akan hanyarsa, su ɗauki nauyi ko su jibinci lamarin isar da wannan risala tashi, su ɗauki wannan risala tashi su koyar da ita ga duniya. Wannan saƙo da manzon Allah ya zo da shi ya zama dole su ɗauke shi su isar da shi inda bai kai ba, kuma su karantar da shi. Sannan ayoyin suka tabbatar mana bayan wannan, suka tabbatar mana da cewa ajalillukan bayi a hannun Allah suke. To duk wanda ya fahimci cewa ajalinsa yana hannun Allah, To zai gamsu cewa ashe tsoro baya hana mutuwa, tsoro baya hana abin da Allah ya kaddara ya same shi. Zai gamsu cewa bayan da za a yi wata rai ta mutu kafin cikar ajalinta. To matukar haka abin yake, ashe wajibi ne akan muminai su yaƙi kafirai da munafikai kuma su kausasa musu, kar su ji tsoron wani abu, kar su ji tsoron mutuwa, kar su ba su baya don tsoron don gujewa da ransu, saboda ajalinsu yana hannun Allah. Sannan ayar ta tunatar da mutane bayan wannan abinda mabiya sauran annabawa suka kasance a kai na imani wanda yake mai zurfi, da kuma jihadi wanda yake na gaskiya, da kuma tabbatuwar digadigai a yayin fuskantar bata da ɓanna da maƙiya, da kuma addu'a da suke yi cike da ikhlasi da khushu'i. Allah ya tunatar da mu wannan, ya sanar da mu wannan domin mu yi koyi da su a cikin maganganunsu da ayyukansu, domin dukkan mai hankali ya yi koyi da su. Sannan ayoyin suka rufe bayaninsu da natija wadda take mai kyau, wadda Allah subhanahu wataala ya bawa wa'annan bayi nashi muminai masu gaskiyar imani a duniyansu da lahiransu, domin mutane su yi gaggawa a kowane zamani a kowane guri zuwa ga aikata irin abubuwa da suka aikata masu kyau, domin wannan abin da za su aikata masu kyau ya zama sababi na sa'adarsu a duniya da lahira. Wannan shine abin da za mu fahimta daga wa'annan ayoyin. Allah subhanahu wataala ya ce fa'atahum Allahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Sai Allah ya ba su sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamako na lahira, shi kuma Allah yana son masu kyautatawa. Allah ya sa mu cikin masu kyautatawa. Sai Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin bal Allahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Wannan isti'naf ne ibtida'i min at-tawbih wal lawm wal itab ila at-tahdhir, kamar da Ibn Ashur yake cewa ci gaban sabon ci gaba da bayani ne wanda aka cirata daga taubihi da zargi da itab zuwa ga waɗanda suka yi abin da bai dace ba a lokacin da abin da ya faru ya faru a yaƙin Uhud. To sai aka cirata daga wannan zuwa ga tahziri, wani abubuwa na tsoratarwa. Bayan an aibatawa waɗanda suka yi abin da bai dace ba, to sai aka zo da wani sabon bayani wanda a ciki akwai tsoratarwa, domin wannan ya zama wata wasila daga wancan bayani da ake ciki na zargi da ake yi musu da itabi da ake yi a kansu zuwa ga tasliya, a dawo zuwa ga abin da ake kai na tasliya da lallashin zakatansu sakamakon abin da ya faru, sakamakon abin da ya faru na karaya da suka samu a filin yaƙi, na karya su da aka yi ko cin nasara da aka yi a kansu a filin yaƙi. To ana ta ƙoƙarin lallashin zukatansu ne akan wannan. To a nan sai Allah subhanahu wataala ya fara da kira zuwa ga masu imani. A cikin kiran sai ya hana su game da yi wa maƙiyansu ɗa'a da kuma maƙiyan Allah. Allah ya hane su game da yi musu ɗa'a da biyayya. A ciki ya umarce su game da riƙo da koyarwan addininsu na musulunci, ya kuma yi musu bishara da mummunar makomar maƙiyansu wanda su ne kafirai. Bayan a ayoyin da suka gabata an kwaɗaitar da su game da yin koyi da mabiya annabawa waɗanda suka gabata, an kwaɗaitar da su su zama masu koyi ga mataimaka annabawa, mabiya annabawa, har ma aka yi bayanin falalarsu da sakamakon da suka samu. To sai aka dawo kuma ana tsorata su game da biyayya da ɗa'a ga waɗanda suka kafirta. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Sai aka buɗe ayar da kira, buɗe wani bayani ko aya da kira yana nuni zuwa ga kulawa ta musamman game da abin da za a fuskantar musu da shi na magana. Ma'ana abin da za a fuskance su da shi na magana abu ne wanda yake da muhimmanci. Shi yasa annida yufidu tanbih, Shi kira yana fa'idantar da faɗakarwa da jan hankali. Kuma duk lokacin da kaga an nabbahar da mutum, ma'ana an ja hankalinsa akan abu kafin a gaya masa shi, to wannan yana nuni zuwa ga cewa wannan abu mai muhimmanci ne. To idan Allah subhanahu wataala ya fuskantar da kira ko ya fuskantar da khitab, a lokacin da zai fuskantar da wannan bayanin sai ya buɗe shi da kira, to wannan dalili ne da yake nuna kulawar Ubangiji game da wannan abin da yake so ya bayyana ko ya yi bayaninsa da kuma muhimmancinsa. To shi yasa sai aka buɗe wannan ayar da kira. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Kiran kuma sai aka fuskantar da shi zuwa ga kiran sai aka fuskantar da shi zuwa ga masu imani. A samu wani agaji ya riƙa tunatar da mutane game da wayoyin nan masu ƙara, ya riƙa tunatar da mutane kullum, a riƙa tunatar da mutane game da wayoyi masu ƙara. Kiran sai aka fuskantar da shi zuwa gawa, zuwa ga masu imani. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kira a karan farko an fuskantar da shi ne zuwa ga muminai waɗanda suka yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka halarci yaƙin Uhud. A karan farko wannan kiran da su ake, domin su suka yi yaƙin kuma su suka ji abin da maƙiyansu suka yi ta yaɗawa na ƙaryace-ƙaryace da jita-jita, su suka ji wannan da kunnansu. Da haka a karan farko kiran da su ake, sannan kiran kuma zai ƙunshi duk wani mumini a kowane zamani, a kowane guri. Amma a karan farko kiran ana magana ne da wanda suka yaƙi tare da manzo Allah yaƙin Uhud, domin duk abin da ya faru a gabansu ya faru. Ƙaryace-ƙaryacen da aka yi ta yaɗawa, abubuwan da maƙiya suka yi ta faɗa, duk a kunnensu. Da haka su ake kira a karan farko. Sannan daga baya duk wani mumini kuma ya shiga ƙarƙashin kira, a kowane zamani yake, a kowane guri yake. Manufar kira zuwa ga masu imani saboda zaburarwa da kuma tashji'i, al-ighra wa tashji', so ake a zaburar da su, a shajja'a su akan karɓar abin da za a bayyana musu. Domin shi imani shi da wanda yake ɗora mutum akan karɓar abin da Allah ya umarni da shi da kuma barin abin da Allah ya hani game da shi. Imani ne yake ɗora mutum akan wannan. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa idan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka kashe kunne da kyau. Fa imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha anhu. Ko dai alkhairi ne ake umurtanka da shi, ko kuma sharri ne ake haninka game da shi. Sannan abu na biyu, kira zuwa ga masu imani yana fa'idantar da cewa karɓar abin da aka ambata, karɓar abin da ya biyo bayan kira na umarni ko hani yana daga cikin manufofin imani. Kamar kai ne da a ce za ka fuskantar da kira zuwa ga wani, ka ce masa ya kai mutumin kirki, ko kai ya kai karimi, mutumin kirki mai yawan alkhairi, ka taimaki talakawan nan mana. Me yasa ka kira shi da kai ya kai karim, ya kai mutum mai yawan alkhairi? Kamar kana karantar da shi cewa yana daga cikin manufofin alkhairinka da yawan kyautarka shi da ka taimaka ma wa'annan bayan Allah. Wannan yana nuni zuwa ga cewa taimakawa bayan Allah da taimakawa mabukata yana daga cikin manufofin karamci, shi yasa aka sifata shi da karamci. Kenan karɓar abin da zai biyo bayan wannan kiran yana daga cikin manufofin imani, shi yasa aka ce ya ayyuhal ladhina amanu. Fa'ida ta uku, rashin karɓar abin da zai biyo bayan wannan kiran tawaya ne a cikin imani. Idan aka fuskantar da kira ko khitab zuwa ga mutum da lafazi na imani, amma kuma sai bai aiwatar da wannan abun da aka fuskance shi da shi na umarni ko hani ba, to wani alama ce da take nuna tawayar imaninsa. Domin abin da zai biyo bayan kira na ya ayyuhal ladhina amanu ɗayan biyu ne, ko dai abin da za a yi umarni, ko kuma abin da za a yi hani game da shi, ko kuma wani abin da za a bayar da labari game da shi. To ƙin yin abin da aka yi umarni da shi tawaya ne a imani. Afkawa cikin abin da aka yi hani game da shi tawaya ne a imani. Ƙaryata labarin da aka bayar shi ma menene? Tawaya ne a cikin imani. Ashe saɓawa abin da zai biyo bayan kira Mutum ya ƙi in na yi ne, ko ya aiwatar in na hani ne, ko ya ƙaryata in labari ne, to da alama ce da take nuna raunin imani. To da shine amfanin buɗe khitab da kira, kuma a fuskantar da kiran zuwa ga masu imani. A cikin wannan sai ya zamo akwai nuna falalar imani, cewa imani abu ne mai falala, saboda ana fuskantar da kira zuwa ga mutane da wannan sifa ta imani a muƙami na irshadi da tambihi, a muƙami na faɗakarwa, a muƙami na shiryarwa. To sai a buɗe kira zuwa ga mutane, amma kuma sai a yi amfani da sifa ta imani, wanda wannan ana nuna maka cewa annal imana muqtadin lil imtithal, imanin shine yake hukunta biyayya. In akwai shi to za a yi biyayya, in kuma babu shi to kuma za a kasa yin biyayya, a zo a saba. To sai mu saurari abin da Allah ya faɗa bayan ya buɗe kira zuwa ga masu imani. Me ya biyo bayan kira? Menene wanda Allah subhanahu wata'ala, wanda yake al'alim bi kulli shay, yake so ya gaya mana ana? Sai ce in tuti'u alladhina kafaru, in tuti'u alladhina kafaru, idan har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta. In ɗin nan shartiyya ce, fi'ilu shart ɗin shine tuti'u, majzum ne bi hazfin nun, wawun ɗin nan kuma fa'il ne. Me yasa aka share nunun? Saboda yana daga cikin al-af'al al-khamsa. Jawabu shart ɗin kuma shine yaruddukum, wanda shi ma majzum ne bi hazfin nun, wannan wawun ɗin fa'il ne kamar yadda ya gabata. Me yasa aka yi ta'abiri da in ash-shartiyya, ba yi amfani da idza ba? Aka ce in tuti'u, ba a sa adat ta sharaɗi ta idza, sai aka yi amfani da in, saboda ita idza takan zo li tahaqquqi sharti wal jaza, takan zo domin ta tabbatar da sharaɗi da kuma sakamako. Amma ita in tana fa'idantar da shakka ne, wanda kuma wannan shine zai fi dacewa da halin muminai, domin imaninsu shi da abin da zai katange su game da yi wa kafirai da'a. Kenan in ɗin nan kamar ana in dai masu imani ne, in dai masu imani ne, in dai to bayan da za a yi, in dai akwai imanin to bayan da za a yi a samu biyayya ga kafirai tare da imani. Shi yasa aka yi amfani da in maimakon idza, sai aka yi amfani da adat ta in. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru, idan har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta. A nan za mu fahimci cewa kenan akwai umarni da kafirai suke fuskantar muminai da shi. Kafirai suna ƙoƙarin fuskantar muminai da umarni, ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Domin duk inda aka ambaci da'a to tana ƙalubalantar umarni ne. In ka ji an ce da'a to akwai umarni kenan. Ko kuma ya zamo akwai hani wanda kafiran suke fuskantar muminai da shi, cewa kar ku yi kaza, ku daina kaza, ku daina kaza. Akwai hani da suke fuskantar, suna ƙoƙarin hanawa muminai aikata wasu abubuwa. Cikin abubuwan da suke umurtar musulmi da shi, su kafirai suna umurtar musulmi da alfasha, ku aikata abu kaza, abu kaza na alfasha. Suna ƙoƙarin tallata ɗabi'ar zinace-zinace da luwaɗi da maɗugo da dangin abubuwa irin na alfasha. Wannan shi ne abin da suke ta ƙoƙarin tallata wa masu imani. Suna kuma ƙoƙarin hana su game da abin da yake ma'aruf ne, abin da yake mai kyau, ɗabi'u masu kyau. To shine Allah ta'ala yake cewa masu imani, idan har kuka yi biyayya ga wa'annan kafiran, to menene amsar jawabin? Yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku akan digadiganku. Faɗin sa da ya ce in tuti'u alladhina kafaru, wannan amma ce tashmulu al-yahuda wan nasara wal mushrikin. Kalmar alladhina kafaru kalma ce amma, tana kunsar Yahudawa da nasara da mushrikai da almalahida. Malahida waɗanda suke cewa su ba su da addini, ba sa bautar komai. Alhali bisa ga hakika akwai abin da suke bauta wanda shine son zuciyarsu. Ba da za a yi ka zauna baka bautar komai. In baka bautar komai to zaka bauta wa son zuciya, zaka bauta wa shedan. Amma mu ɗauke su a matsayin su ba su da addini.
To su ma dai ayar ta kunce su, don suna daga cikin allazina kafaru. Ma'ana idan har kuka yi biyayya ga wani daga cikin kafirai, ko ma wanne ne, ya baka umarni kai masa da'a, ko ya hana ka game da wani abu kai masa biyayya, to zai sa ka yi ridda akan digadiganka, ka koma baya akan digadiganka. Kuma in ka koma baya din, zaka koma baya kana mai asara, kana mai taɓewa. Kenan abin wanda ake nufi da allazina kafaru anan, ko dai ya zama munafikai, domin lokacin da abin da ya faru ya faru a yaƙin Uhud, an samu munafikai waɗanda suka yi ta yaɗa jita-jita, suna cewa sauran musulmi, ku koma zuwa ga addininku na da, ku koma zuwa ga addininku na da, daman mun gaya muku wannan addinin ba gaskiya ba ne, ku koma zuwa ga addininku na da. To kaga wannan magana ce da in suka yi mata biyayya, me zai faru? Za su yi ridda. Ko kuma ya zama ana nufin mushrikai irin su Abu Sufyan da wanda suke tare da shi, waɗanda manufar da suka fito da ita sai su kawo ƙarshen musulunci, su mayar da mutane zuwa ga addinin bautar gumaka. To sai ya zama abin da ake nufi da su da da'a biyayya gare su shine kaskantar da kai gare su. Idan ana nufin mushrikan Makka su Abu Sufyan, to da'ar da ake nufi in tuti'ul ladhina kafaru, to ana nufin idan kuka yadda kanku gare su, kuka kaskantar da kai gare su, kuka yi musu biyayya, to za su sa ku yi radda daga addininku. Idan kuka ce za ku koma gurin su ku nemi aman, kamar yadda munafikai suke gaya muku cewa za mu je wajen abin nan Ubay bin abin nan Abdullah bin Ubay bin Salul, za mu je mu shawarce shi, mu ce je ya nema muku aman a wajen Abu Sufyan, ya nema muku aminci. Idan kuka kaskantar da kai, kuka yi biyayya ga wannan shawara ta munafikai, har aka je aka nema muku wai aman a wajen Abu Sufyan, wanda shine shugaban Makka a lokacin, to kaga ba abin da zai faru, ba abin da zai biyo bayan wannan sai komawarku addininku na da, sai a gulu ta koma, angulu ta koma gidanta na tsamiya. Abin da zai faru kenan. Idan kuma ana nufin Yahudu da Nasara, to sai ya kasance saboda su Yahudu da Nasara din sun kasance sun yi ta jefa shubuhohi bayan faruwar abin da ya faru, su yi ta yaɗa shubuhohi, suna cewa da a ce wannan annabin naku annabin gaskiya ne, ai da ba za a ci galaba akan ku ba. Ya za a yi a ci galaba akan annabi, a ce annabin Allah ne, yana tare da Allah, yana annabi ne aikakke daga Allah, kuma a ce kafirai su ci galaba a kansa? Tunda har kuka ga kafirai sun ci galaba a kansa, to ya nuna cewa ba annabin gaskiya ba ne. Da haka ku yi ta kanku, ku baro addininsa, ku zo ku bi addininmu, ko abin da ya kama da haka. Ita ma wannan maganar idan aka yi biyayya gare ta, mai zai faru? Yadda za a yi daga addini. Ko kuma ya kasance ana nufin sauran kafirai, ko kuma ana nufin dukkanin kafirai gaba ɗayansu, wanda kuma wannan shine al'asah. Ayar ta ƙunshi dukkanin kafirai, sawa'un munafikan ne, mushrikan ne, Yahudu da nasaran ne, sauran kafiran ne. Matukar ku musulmi za ku yi musu biyayya, to za su sa ku ku yi ridda daga addininku. Shi yasa Allah ta'ala ce in tuti'ul ladhina kafaru, idan har kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta, wace irin biyayya? Fi ma yu'badu bihi Allah, idan kuka yi musu biyayya a cikin abin da ake bauta wa Allah da shi, nan a shi ake magana. Idan kuka yi masa biyayya a cikin abin da ake bauta wa Allah da shi, su umarce ku da abin da ya saba wa Allah ku bi su, ko su hane ku abin da Allah ya umarni ku bi su, ko ku kaskantar da kai gare su, su riƙa sarrafa ku yadda suke so, su dora ku akan abin da suka ga dama, ku yi musu biyayya, to wannan shine zai sa ku bar addinin ku. Amma idan aka koma ɓangaren sauran masail wanda ba su shafi addini ba, kamar abubuwa na sana'a, kamar abubuwa da ya shafi sana'a, abin nan sana'o'i na rayuwa, to baya shiga ƙarƙashin wannan ayar, baya shiga ƙarƙashin wannan hanin. Domin da a ce wani injiniya kafiri zai ba waɗanda suke ƙarƙashinsa umarni cewa ku aikata kaza, idan kuka yi hakan za a samu natija kaza da kaza, sai suka yi masa biyayya, wannan za a ce sun yi ridda? Ba za a ce sun yi ridda ba. Kenan ba irin wannan biyayyar ake nufi ba. Ta yi wa karatu ya kai ka wani guri wanda zai karantar da kai ɗin nan ba musulmi ba ne zai karantar da kai, ko kuma zai zo ya koya muku wata formation, ba musulmi ba ne.
Ku yi kaza, in kuka yi kaza to wannan zai ba ku ɓangaren harkar noma ko ɓangaren harkar kiwo misali, ko harkar kere-kere da sauransu. To sai ya gaya muku ga yadda za ku yi a samu natija, kuma sai kuka yi biyayya. To wannan ba shi ake magana ba. Ana magana yi musu biyayya akan abin da yake ibada ne, akan abin da ya shafi addini. Kamar su yi umarni da alfasha, a yi musu biyayya. Su yi umarni da shan giya da sace-sace da aikata munanan ɗabi'u da halaye da aikata abubuwa na alfasha, zinace-zinace, maɗugo, auren jinsi, wane ne, a yi musu biyayya. Ko su yi hani game da abin da yake ma'aruf ne, su hana sallah, ko su hana azumi, ko su hana jihadi ga wanda suke da ikon yi, ko su hana yin abu da ikhlasi da sauran abubuwa irin wannan. To irin wannan ne idan aka yi musu biyayya mutane za su shiga matsala. To in kuka yi musu biyayya akan irin wannan, Allah ya ce ruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku akan digadiganku. Kalmar aqab jam'i ne na aqb, na jam'u aqbin ne, wanda shine ƙarshen digadigai can baya, wanda ana kiransa al-urqub da Larabci. Ma'ana za su sa ku riƙa yin tafiya da baya da baya akan digadiganku. Abu ne sananne, duk wanda yake tafiya da baya da baya, me zai faru da shi? Zai iya fadawa rami, zai iya cin karo da mota, zai iya taka kaya, zai iya kaza, don da baya da baya yake tafiya. Sai zamo yayi kama da faɗin Allah ta'ala, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Shin wanda yake tafiya mukibban a kife ala wajhihi akan fuskarsa ahda shi yafi shiriwa, amman yamshi sawiyan, ko kuma wanda yake tafiya a miƙe ala siratin mustaqim akan tafarki madaidaici? Sai zama ayar yayi kama da wannan. Duk wanda yake tafiya da baya da baya to akwai wato haɗari da zai iya cin karo da shi a bayansa. Da baya da baya yake tafiya to zai iya faɗawa rami, zai iya cin karo da wani abu da zai hallaka shi. To shine aka yi misali da shi a nan. Yaruddukum, za su mayar da ku, ma'ana ila ma kuntum alaihi qabla al-islam, za su mayar da ku zuwa ga abin da kuka kasance a kansa kafin zuwa musulunci na bata da kafirci, ko kuma su mayar da ku zuwa ga halinku na da kafin a shar'anta jihadi. Kafin a shar'anta jihadi a wani hali kuke? Kuna halin rauni ne, kuna hali na kaskanci da rauni. Allah ya ɗauke muku wannan kaskancin da raunin ta hanyar shar'anta jihadi. To sai suka dawo suka ɓata kalmar jihadin. In kai sake ka kira kalmar jihadi, su kenan sai a zarge ka da ta'addanci ko wani abu irin wannan. Da haka kalma ce da ba a son jinta, da ake kuma yaƙarta ta kowace hanya. Wanda har cikin musulmi zaka ga wasu suna goya musu baya akan cewa ai manzon Allah ma bai yi jihadu talab ba, yayi jihadi ne na addifa. Duk jihadin da manzon Allah ya na kariya ne da sauransu, a ƙoƙarin su dai na batar da wannan wato abin nan, wannan farali mai ƙarfi na jihadi, wanda manzon Allah ya kira shi da suna zirwatu sinamil islam, shine kololuwar tozan musulunci. Da zaran mutane sun bar jihadi, me zai biyo baya? Kaskanci. Idza tabayatum bil ina wa raditum biz zar wa akhadtum bi aznabil baqar wa taraktum al jihad fi sabilillah, sallallahu alaikum dhullan la yarfa'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka yi ta ciniki na bai'ul ina, kasuwanci kawai kuka sa gaba da riba da yaudara a kasuwanci da sauransu, kuka yi riko da wutsiyoyin shanu, ma'ana kiwo, kuka yadda da noma, wa raditum bizar'i shine noma da kiwo, wa taraktumul jihad fi sabilillah, kuka yi watsi da jihadi dan ɗaukaka hanyar Allah, sallallahu alaikum dhullan, Allah zai ɗora muku wani irin kaskanci, la yanzi'uhu ankum, ba zai cire muku wannan kaskancin ba, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addinin ku, kun yi jihadin nan da ya wajaba akan ku. Tun daga jihadi na matakin farko, jihadin neman ilimi, kowa ya wajabta wa kansa neman ilimi, ya tabbatar ya san addinin nan yadda ya kamata. Duk abin da yake fardu ainin ne a kansa ya tabbatar ya san shi. In so samu ne har da fardun alal kifaya, ya zama yana da ido a cikin wa'annan abubuwa. Wannan shine jihadi matakin farko. Sannan ya tilasta wa kansa aiki da abin da ya koya na ilimi, sannan ya tilasta wa kansa karantar da shi zuwa ga wanda ba su sani ba, sannan ya yi haƙuri akan abin da zai biyo baya. Wannan shine matakin farko na jihadi. Wannan dole ne wanda zaka samu a yau hatta wannan matakin na farko, jihadin neman ilimi, wanda shine matakin farko, an rushe shi, an ɓata shi, an ƙasƙanta shi. Yaro ƙarami Idan ka ce je makaranta ranar da ba a karatun boko, da ɓacin rai da kuka zai tafi. Wani ma sai ka haɗa mashi da wasu 'yan kuɗi ka ɗan lallashe shi a tafi. Amma idan aka ce lakwal ne, baka san yaro ya fita gida ba. Kafin ka tashi ma har sai a ce kai sun kai lakwal, da gudu ya tafi. Amma in dai makaranta ce, to sai an haɗa da sanda ko kulki ka a raka su sannan su tafi. Ƙananan yara an sa musu wannan abin ɗin, an yaƙe su, an ƙyamatar musu da neman ilimi na addini. Wanda duk yana daga cikin abin da aka yi na cin mu da yaƙi, duk yana daga cikin wannan. To dole wannan jihadin mu tashi mu tabbatar da shi. Idan muka ce za mu yi biyayya ga kafirai, to za su mayar da mu gidan jiya ne, za su mayar da mu yadda muke a halin kaskanci, yadda muke a da. Na ana magana da jihadi da sahabbai ne fa. Za su mayar da ku yadda kuke a da a hali na kaskanci lokacin da suke Makka, ana azabtar da su, ana cutar da su, har ma suka gudu suka bar garin suka yi hijira. To irin wannan halin fa za ku koma. To mu ma haka a yanzu, idan har muka yi biyayya ga kafirai, to za mu koma irin wannan halin ne, wanda kuma a halin muke ciki a yanzu, a halin kaskancin muke ciki. Allah ya tsamo mu. Allah ya ce to fatanqalibu khasirin, za ku juya kuna hatsararru. Al-inqilab yaqtadi at-tahawul min halin ila hal. Ya kace inqilab yana hukunta juyawa daga wani hali zuwa wani hali. Shi yasa ake cewa inqalaba fi firashihi, ay min al-janb al-ayman ila al-janb al-aysar, ya juya akan shimfidarsa daga gefen dama zuwa gefen hagu. Kenan akwai tahawul min halin ila ukhra, akwai juyawa daga wani hali zuwa wani hali. Idan har muka yi biya ga kafirai, abin da zai faru kenan, za mu canza daga wani hali zuwa ga wani hali. Shi kuma inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa ni'imar da yawa mutane har sai su sun canza da kansu. Allah ya ce to fatanqalibu, za ku juya khasirin, kuna masu asara. Wannan halun ne min alwaw, wawan ɗin ta zo a cikin lafazin fatanqalibu, wannan hal ne nata, ai takunu fi khasara, to za ku kasance a cikin asara ba'da an kuntum fi ribhin, bayan da kun kasance a cikin riba, to daga baya za ku koma kuma cikin hali na me, na asara. Domin shi imani riba ne. Imani menene? Riba ce. Duk abin da ba imani ba da abin da ya biyo bayan imani, to asara ne. Shi yasa Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce dan adam, kowanne dan adam yana cikin asara, duk dan adam yana cikin asara. Wannan al din da aka ce innal insana, al ce da ta zo lil umum, ai kowane dan adam yana cikin asara, kowane dan adam yana cikin asara, illa sai fa kadai alladhina amanu, wanda suka yi imani, suka yi aiki da manufofin imanin, shine al'amalu salih wa amilu salihat, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri. To waɗanda suka sifatu da waɗannan sifofin guda huɗu, to su ne kaɗai waɗanda za su ci riba. Duk wanda ba su ba yana cikin asara. Shine hikimar da ta sa Allah ya buɗe ayar da rantsuwa da zamani. Rantsuwa da me? Rantsuwa da zamani, domin zamani shine khaza'inul a'mal, shine taskar ayyuka. Idan mutum bai tsayi da wa'annan sifofin ba guda huɗu, to zai yi asaran zamaninsa ne, zai yi asarar rayuwarsa ce da ya gudanar ta duniya. Wani mai hikima yake cewa inna la nafrahu bil ayyami naqta'uha fa kullu yawmin mada yudni min al ajali, fa'amal li nafsika qabla al maut muntabiha innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Yake cewa mu farin ciki muke yi wai idan mun cinye tazaran wani lokaci, in shekara ta zagayo sai a riƙa murnar zagayowar sabuwar shekara, ko kuma a riƙa murnar idi, a riƙa murnar kaza. Da tsakanin masu yin idi na sunna da masu yi na bid'a, duka dai ana gwada wai murna ne mun cinye lokaci kaza. Wani har da bonna ne da turanci, barka da sabuwar shekara. Ya ce to muna farin ciki da wannan, amma mu sani kowane yini ya zo ya wuce, to ajali ne yake ƙara karatuwa. Don haka fa'amal li nafsika, ka yi aiki domin kanka, qabla al-mauti, kafin zuwan mutuwa, muntabihan, kana mai faɗa kuwa, kar ka zauna mai gafalalle, kar ka yadda ka zauna cikin gafala. Yace innamar ribuhu wal khusranu fil amali, ka sani da riba da asara duk a cikin aiki suke, kuma aikin a zamani yake gudana, zamani ne yake a cikin zamani yake gudana.
Da haka zamani idan ka bari ya zo ya shuɗe baka ribace shi ba wajen aikata aikin alkhairi, to kai asararsa. Mutum zai nadama a ranar gobe kiyama, Allah ya kare mu. Shi yasa Allah ya ce fatanqalibu khasirin, to za ku juya kuna masu asara, domin kun juya daga musulunci zuwa me? Zuwa kafirci. Sai ya kasance a nan Allah subhanahu ta'ala ya ce idan muka yi biyayya ga waɗanda suka kafirta. Amma kar mu manta ayar da ta gabata, a aya ta 100 a cikin wannan sura, Allah ya yi irin wannan kira. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku masu imani, idan har kuka yi biyayya ga wani ɓangare na waɗanda aka ba wa littafi, to za su mayar da ku bayan imanin ku ku zama kafirai. A nan Allah ya ce allazina kafaru, a can kuma ya ce fariqan min allazina utul kitab, domin waɗanda aka ba wa littafi akwai wasu ɗaiɗaiku daga ciki wanda suke akwai alkhairi tare da su, kamar da Allah ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'ima, ba su taru sun zama ɗaya ba, ba daidai wa daida suke ba. Daga cikin Ahlul kitabi akwai al'umma tsayayya, ummatun qa'ima yatluna ayatillahi ana al-layli wa hum sajidun. Ali Imran aya ta 113. To wannan yana daga cikin balaga ta Alqur'ani. A yayin da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin, na ana nufin fariqan minhum, wani ɓangare ne daga cikin su, ba dukkanin su ba. Amma a nan da aka ce in tuti'u alladhina kafaru, ana nufin duk wani kafiri, duk wani kafiri ba abin da yake so, ba abin da yake guri, sai ya ga mun juya akan diga-digan mu, sai ga mun yi asaran duniyar mu da lahirar mu, abin da yake fata kenan. Wani zai iya cewa to me yasa ba za mu dora ayar ko mu dora faɗin Allah ta'ala fariqan, mu dora shi akan umumin faɗinsa la tattakhizu Yahuda wan nasara awliya, sai zama ya ƙunshi dukkanin ahlul kitabin gaba ɗayan su, ba a ware ko ɗaya ba. Tunda can ya ce la tattakhizul Yahuda wan nasara, ga wannan am ne, me zai hana mu ɗauko wannan fariƙan ɗin mu ɗora shi akan wannan umumin, mu ce ana nufin dukkanin yahudu da nasara? Amsa, malamai suka ce al'ayar a fili yake, fariqan min allazina utul kitab. Allah ya ce fariqan, to mu ma mu ce fariqan, wani ɓangare. Domin me yasa aka ce fariqan? Adalci ne na Ubangiji, tunda har an san cikin su akwai ɗaiɗaiku masu alkhairi, to kaga ba zai yiwu a haɗe su gaba ɗaya ba. Wasu daga cikin su suna da nasiha, amma ba dukkan su ba, yawancin su batattu ne. Sannan Ahlul kitabi da ake magana da su ko ake ba mu labarin su a wancan ayar, ana magana Ahlul kitabi na wancan lokaci. Amma Ahlul kitabi na wannan zamani da muke ciki babu nasiha tare da su, domin waɗanda suke da wani abu na soyayya zuwa ga masu imani, ko kuma suka fi kusa cikin mutane, suka fi kusa da muminai wajen nuna soyayya, su ne waɗanda Allah ya ba mu sifarsu. Wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Su wa'annan Allah ya ba mu sifarsu, waɗanda Allah ya ce sun fi kusa da muminai wajen soyayya cikin kafirai. Dukkan warja ce, amma da baki kiran ai gara baki baki. To akwai waɗanda suke da su sun fi kusa. To wanda Allah ya ce sun fi kusa, yana nufin masu wannan sifa, waɗanda idan suka je abin da aka saukar wa manzan Allah, za ka ga idanuwansu suna zubar da hawaye irin suna jashi, mimma arafu min alhaqi, saboda abin da suka sani na gaskiya, za ga idanuwansu suna zubar da hawaye. To wa'innan su ne suke da kusanci da muminai, su ne waɗanda da'awa kaɗan daga muminai za ta yi tasiri a kansu, kaga sun musulunta. Ɗan kira kaɗan daga masu imani zai yi tasiri a kansu, kaga sun musulunta. Amma mu dawo mu kalli nasara na yau, mu kalli nasara, wani nasara ne yau zaka ja mishi ayar Qur'ani ya kuka? Ka ja ayar Qur'ani ka zubar da hawaye, wani nasara ne? Da haka nasaran yanzu abin da zahiri yake nunawa, abin da waƙi'i yake nunawa, kamar Yahudawan baya suke, sun kangare, sun zamo kishiya ga musulunci, ba sa buƙatar addinin musulunci ya tsaye da kafafuwansa, ba sa buƙatar wannan. Shi yasa suke da ƙungiya ta at-tansir wanda suke kashe maƙudan kuɗi Don su ga sun batar da musulmi, ba ma su bi addinin nasarancin ba, su lalace su zama ba su da addini. Amma addinin musulunci da yake addini ne na fitra, addini ne da zukata suke karɓansa, addini ne da zuciya take samun natsuwa zuwa gare shi, sai zama za ka ga abu ne wanda yake, to wannan abu ne da yake karawa masu da'awa ƙarfin gwiwa su ci gaba da da'awarsu duk da abin da yake faruwa, saboda addinin su addini ne na fitra. Kana bayani zai zaka ji mutum ya gamsu har cikin zuciyarsa. Su kuma zukatan bayan Allah a hannun Allah suke, shi yake jujjuya su yanda ya ga dama. Iyakacin ka kai da'awa, kai abin da kake iyawa, kimsa shiriya a cikin zuciya kuma wannan aikin Allah ne. Amma da'a ga kafirai to yana janyo asarori guda biyu, asaran duniya da kuma ta lahira. Biyayya ga kafirai yana janyo asaran duniya da asara ta lahira. Asarar da masu biyayya ga kafirai za su yi ta duniya saboda jayuwa da suka yi, miƙa wuya da suka yi, sallamawa da suka yi ga kafirai da kuma da'a da suka yi musu, to ba inda za su kai su sai ga bata da taɓewa da auren jinsi da luwaɗi da maɗugo da shegantaka da kaza, can kawai za su kai su. Wadda ita ce asarar da za su yi a duniya. Arzikinsu su kwashe su kai ƙasaisensu, su gina ƙasaisensu, su bar su cikin talauci. Duk abin da suke da shi da arziki za su kwashe. Da wayo da dubara nan su haɗa ku faɗa, su ƙirƙiri ƙungiyoyi na ta'addanci, nan kuna faɗa, can su suna kwashe muku arziki. Saboda biye da kuka yi musu, kuka yadda har suka zo wai da sunan sun zo za su kare ku, ko za su taya ku faɗa, ko za su yi kaza, ko za su yi kaza, ko kuma su zo muku da wani tsari da za ku gudanar da rayuwarku a kai, ku ya karɓa ku yi biyayya. To ba abin da zai biyo bayan wannan sai asara ta duniya da kuma asara a lahira, saboda kun bar wasiyya da addinin ku yi muku, kun saba wa umarnin mahaliccinku, kun saba wa fuskantarwar annabinku sallallahu alaihi wasallam. To wannan kadai ya ishi asara wadda take mai muni. Allah subhanahu wataala ya kare mu. A nan sai ya zamo akwai tsoratarwa mai tsanani game da yi wa kafirai biyayya da kuma yin mawalaci da su. Amma tare da abin takaici, abin haushi, zaka samu a yau wannan farilla ta alwala walbara ta yi rauni a cikin zukatan musulmi. Alwala walbara wanda yake wajibi akan kowane mumini a same shi da shi, dole ne wannan a same shi da wala'i da muminai da kuma bara'a da kafirai, wajibi ne. Sannan ita ce aƙidar da in tana cikin zuciyar mumini za ta samar masa da ɗanɗanon imani. To wannan aƙidar za ka samu da yawa daga cikin musulmai yau sun rasa ta a zuciyarsu, sai fa kaɗan daga cikin wanda Allah ya so, Allah ya sa muna cikinsu. A da kakanninmu idan aka ce nasara ko aka ce yahudu, kakanninmu ga yadda muke jin tarihi, hatta abin da ya kera ba sa so, abin da ya zo da shi ba sa ci, balantana su yi biya ga wata maganansa ko wani abu da ya umarni da shi, ba sa yin wannan. Ana kiran nasara sai gashin jikinsu ya tashi. Wani ma in aka ce nasara zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda ya ji an kira bala'i. Amma a yau za ka samu wasu daga cikin musulmi idan ya ambaci wani nasaran ma zai ce ɗan uwanmu, ‘yan uwanmu nasara, haka zai ce, ya ce akhuna fulanun, ɗan uwanmu wane, Allah ya mushi rasuwa idan wani banasari ya mutu, ɗan uwanmu wane, ko kuma ga wani ɗan firar de Belgique ko ɗan firar de firar da zai ce masa me firar ɗan uwa, ɗan firar. Kakanka ba zai ce ‘yan firar ba. Da za a dawo da kakanka nasara ya zo, ba zai ce masa ‘yan firar ba, ba zai siffata shi da ɗan uwa ba. Amma mu yau ‘yan uwanmu muke kiransu. Ta ya za a yi su zama ‘yan uwanmu? Ga Annabi Ibrahim yana cewa inna bur'a'u minkum, yana cewa mutanensa inna bur'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Ba haka Allah ya ce ba? Sannan mu kuma ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina amanu ma'ahu. Kaga albasa ba ta yi halin ruwa ba kenan. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wannan kadiyar. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wannan lokaci yayi wannan shi ya miƙe ya ce dole dole za a tsaya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.